Salamu alaikum. Hukumomin ƙasar Burkina Faso sun naɗa sojan nan Lutanar Kanar Isaac Zida a matsayin firaministan ƙasar na wucin gadi. An soke mutane huɗu har lahira a birnin Mombasa biyo bayan wani hari da aka kai akan wani masallaci da jami'an suka yi zargin cewa na da alaƙa da 'yan ƙungiyar ISIL. Ana ci gaba da fafatawa a Libya tsakanin 'yan yaƙin sa kai da ke gaba da juna, ƙungiyar Libya Down da mayaƙan Zintan a garin Kikla. China ta tura ɗarurrukan sojojin kiyaye zaman lafiya zuwa ƙasar Sudan ta Kudu a zaman wani ɓangare na aikin Majalisar Ɗinkin Duniya na kare rijiyoyin man ƙasar da kuma kare ma'aikatan 'yan ƙasar China. Daga ƙarshe, masana kimiyya guda biyu 'yan ƙasar Masar sun buɗe wani sabon dandalin yanar gizo na mujalla domin gabatar da labarun fasaha ga masu jin Larabci. Salamu alaikum.